Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Malam Baffa Hotoro. Wa alaikum assalam. Barka dai.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Wannan magana da Suleiman Abubakar daga nan ƙasar Libya.
Malam Suleiman daga ƙasar Libya, muna maraba da kai.
To, ina da tambaya ne zuwa ga malam.
Bismillah malam.
Na ce da kake ta magana kaman Alkur'ani waɗannan ruwaya ne Hafsi da abin nan. Shin ba wata ayar ta tabbatar da hakan cewa ruwaya ne?
Ban gane ba.
Shi Alkur'ani, a cikin Alkur'ani bayan da Allah ce Alkur'ani ruwaya ne.
To na fahimce ka. Na fahimce ka. To malam Habibu, ga wannan.
Eh, shi ne kamar duk bayanan da kai ta yi, ba wata aya da kuka jawo da ta nuna cewa in su ɗin ruwaya ne gashi.
To kana ji na malam? Ka yi haƙuri mu dan tattauna.
Ina
Yanzu kana karanta Alqur'ani kai aiko?
karanta Alkur'ani.
To da wace ruwaya kake karatu?
Ai ni ba inda shiga wata ruwaya wadda har sunan wadda nake karanta.
Yanzu misali idan ka zo siratal ladina karanta mana ayar ƙarshe a suratul Fatiha.
A kai zaka karanta, karanta mu ja mana.
A'a, wai misali in ka karanta sai in tambaye ka wannan karatun a haka.
A kai ne zaka kai ka ban kai zaka karanta.
Sai in tambaye ka wannan karatun a haka waye baka? Kuma daga ina aka samu?
Kaga kai zaka karanta sai ka fahimta mutane dan ka tabbatar mutane cewa Alkur'ani ruwaya ne gashi wahayi daga Allah inda Allah ya ce Alkur'ani
Oh, kai yanzu duk abin da duniya ta yadda cewa a ce maka da wannan karatun da me kake karatu a ce mu yan Warshi ne. Wannan ya ce mu yan Hafsu ne. Duk wannan ƙarya ne, hauka aka dinga yi ko?
ai duk duniya su taru su ce Alkur'ani ruwaya ne, in dai ba Allah ne ya ce ba abun ba zai tabbata haka ba.
Ta mahaukaci ba, ta mahaukaci. Mu je zuwa duk duniya maimaita. Kace duk duniya me? Maimaita ta mahaukacin, kace duk duniya?
A ce duk duniya, a ce duk duniya inda za su ce Alkur'ani saurara saurara ka shi ni na kira dan yi tambaya ko kuma ina jira amsa a bani amsa ne ai ko.
Yawa ta mahaukaci. Ta mahaukaci. Na'am, ci gaba.
Ni tambaya ne, tambaya ce na yi ni.
Ni abin da kake ban mamaki shine Alqur'ani, kana ji na ko?
In ka da kace wai eh
Me yake so ya ce?
ina jin ka.
Duk duniya ka rasa maganar ka, duk duniya, duk duniya ta mahaukaci.
Da kace duk duniya sun yarda da wannan ruwayoyin guda biyu. Nace idan duk duniya sun yarda da cewa eh ruwayan ne, ruwayoyin guda biyu ne. Idan Allah shi bai ce haka nan ba, shi kenan abu ya tabbata.
Yawwa, wannan shine matsalar.
Sai mu yarda.
Kana ji na? Kana ji na?
Ina jin ka.
Yanzu kasancewa Alqur'ani da ya kake karanta Qur'ani shine tambaye ka, faɗi salon da kake karatu da shi.
Kwarai ma kuwa.
In ka faɗi salon da kake karatu to a nan ne zan tabbatar baka yi darwaya ba ne ko ka yi darwaya ne.
Ni Alkur'ani nake karantawa.
Kai baka yi da Warash ko? Baka yi da Hafs.
Ni Alkur'ani nake karantawa.
Baka yi da Warash, baka yi da Hafs.
Alkur'ani nake karantawa.
Yasa da ce ka karanta min ayar ƙarshe ta Fatiha dan duniya su ji yadda ake karatu ba da Warshi ba, ba da Hafs ba. Ba da yadda duk suka tsammani ba.
Kai ka karanta ma dan ka fayyace mana.
Ni yadda a'a ka yi ta eh kana ji na?
Fayyace gashi anda Allah ya ce wannan Warshi ne kuma wannan Hafsi ne.
Yanzu da ka karanta sai muka ji ba Warshi ba ne, ba Hafsu ba ne ba.
Saurara ka ni na kira fa na yi tambaya ka bani amsa. Ai ba kai za ka yi tambaya ba, ka bani amsa mu ni tambaya na yi.
Kana ji na bawan Allah?
Me yasa kuke yin haka nan? Yanzu tsakaninku da Allah, saurara ka ji tsakani da Allah yanzu kai a haka ne kake dibin malami ya musu suka yanzu ya zauna da kai a haka ba hikima cikin lamari, ba hikima.
Bawan Allah, tsaya tsaya. Tsaya bawan Allah, tsaya bawan Allah, za mu warware. Dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya dan mu warware a nitse, ya haƙuri.
Eh,
Ya haƙuri.
ko ayoyin da kake ta jawowa kake ce a kansu sawa mai menene menene
Ya haƙuri mana. Kai baka da haƙuri ba yanda za a yi kai haƙuri a sauka abin nan a saurari juna dan mutane su fahimta.
ko da a ce
Ina so ma wata tambaya, tsaya mana ka ji.
misali saurara ina zuwa, ai na kira ko yanzu misali kai zagin da kake yi saurara zagin da kake ma Yahaya musu suka, zagin da kake ma Yahaya musu suka, yanzu kana ganin wannan zagin zai sa ya tsaye nutsu ya saurare ka?
A'a, ba dan kai ka kira ai ba za ka yi hauka ba, dan tsaya, tsaya ka ji mana. To tsaya ka ji, tsaya ka ji yanzu, tsaya mana.
Zagi wannan eh
Tsaya yanzu, yanzu kai za ka rama masa zagin koya za a yi?
ni ba rama masa zan yi ba, wai ina gwada ma ne wani zagi ba yi shi da hikima yadda mutane za su fahimce ka ba zagi ba.
To tsaya, tsaya to mu gaya ma, tsaya in gaya ma wata magana. To tsaya in gaya ma wata magana.
Yanzu misali kai yanzu aqida wadda kake samanta, samanta kai imani da abunka, kai ba dan dariƙa ba ne, kai ba dan shi'a ba ne.
Tsaya in gaya ma wata magana. Tsaya mana ka ji, tsaya, tsaya. Tsaya, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji ni.
Duk waɗannan ba wanda ya da aqida ka, kai ne kai da aqida ka. To Shi ma ya iya masu ga aqida da yake tafiya.
Da wace ruwaya kake karatun Alƙur'ani?
In ba ka iya wa'azantar da shi ya gane ba, ba sai ka zage shi ba.
Da wace ruwaya kake karatun Alƙur'ani?
Ni ba inda Allah ce ga fayyace Alqur'ani, wannan ruwaya kaza ne, wannan ruwaya kaza ne, shine na ce
Yanzu gaya mana kai ya kake karanta Alƙur'anin? Waye karantar da kai Alƙur'ani?
Ni Alqur'ani yake karantawa.
Waye karanta maka?
Alqur'ani Allah ya
Waye karanta maka? Kana da malami ko Allah ne ya baka?
Allah ya saukar mai.
Ai ni tambaya ne maka ko?
A'a.
Tambaya ni ko ban ko ba tambaya.
Waye baka Alƙur'anin? Wanne malami ne ya karanta maka Alƙur'ani?
Nace ka bani amsa tambaya ta ni.
Shi ba zai tsaya a ji shi ba gaba ɗaya wannan.
Jama'a, to wannan shine abun tausayi.
Wallahi.
Abun tausayi, abun takaici. Wannan shine mataki na jahilci wanda gaskiya ni da na zauna ba ban taɓa tunanin 'yan ƙalaƙatan wato mustawar jahilcin nasu ya kai wannan matakin ba.
Shi Qur'anin ma malam ba da
Ina ba ta muna fahimta. Da haka gaba ɗaya shi yanzu gaba ɗaya shi wannan bai ma san shi Ƙur'anin ruwaya ce ba gaba ɗaya. Ina ba da muna fahimta. Yanzu dai duk jahilcin gardi in ka tambaye shi zai ce maka muwar shi muke karantawa. To kaga wani jahili abin tausayi, wannan abin tausayi ne ma gabaki ɗaya. Abin takaici, abin tausayi. To irin waɗannan su ne kawai za a ce musu su zagi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su zaga. Waɗannan su ne kawai za a ce musu su ƙaryata Bukhari da Muslim, su ƙaryata sahabban manzon Allah, su ƙaryata manzon Allah, a ce musu a musulunci babu zancen ƙala Rasulullah. A ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wata magana da yayi wacce ake kafa hujja da ita. Qur'ani kawai shine musulunci. Kaga wannan jahilin da yanda kuka ji shi haka, ai zai hau kan wannan magana.
Kai dan karanta mun, ni na so ne.
Zai hau kan wannan magana yanda yake wannan hauka da shirme. Wanda yanda yake wannan hauka da shirme, ka san babu abin da za a dora shi aka wanda ba zai doru ba. Shi gabaki ɗaya bai san ma shi Qur'ani ɗin ruwaya ce da ƙira'a ba. Duk jahilcin gardi zaka tambaye shi zai ce maka eh muna karatun mu da warshi muke yi, ku kuma da Hafsu kuke yi. To amma shi wannan gabaki ɗaya shi yana da Qur'anin da babu ruwaya ce gaba, ba ruwaya bace gaba ɗaya.
Kuma ya ƙi dan
Ba ruwaya bace gaba ɗaya, shi da Allah ya bashi. Ina ba da muna fahimta. To wannan shine abun tausayi wanda za ku iya saurara ƙarƙashin bayanan waɗannan mutane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Gafarta malam, barka da dare.
Barka dai. Ya ayyuka?
Masha Allah, kana magana da Jabir daga nan Bauchi.
Malam Jabir daga Bauchi, muna maraba da kai Malam Jabir.
Yawa, kana magana da Jabir daga nan Bauchi.
Eh, muna jin ka sosai Malam Jabir.
Hello.
Muna jin ka, muna jin ka, baka jin mu?
Eh, daga nan Bauchi.
Eh, muna jin ka sosai Malam Jabir.
Eh.
Muna jin ka.
Masha Allah. Yawa, malam, wato wata tambaya ne nake da shi guda biyu zuwa uku.
Eh.
Masha Allah. Yawa, adadin hadisai malam, da adadin yawan hadisan da muke da shi a yanzu a kansa a duniya, da adadin littafin hadisai, da Allah nake so malam a bayyana mun wannan amu bayani, da kuma bayani na ukun, ta yaya aka yi annabi Nuhu mun samu labari a cikin Alqur'ani cewa ya yi musulunci, annabi Musa musulunci, annabi Shu'aibu musulunci, annabi Isa musulunci, annabi Muhammad ya ce an umurce shi ya bautata wa ubangijin wannan ɗaki, kuma an umurce shi ya kasance musulmi kuma ya karanta Qur'ani. Kai ta yaya yau ka zo ƙarshen duniya kuma muka zo muka ji ku cewa a sunna, izala, kala kato, eh gashi gashi dai kungiyoyi daban. Da Allah ina so a dan mana bayanin waɗannan abubuwan da
To Allah ya saka maka da alkhairi. Waɗannan tambayoyi naka guda uku duka za mu amsa su, kuma Allah yadda za mu baka amsoshin da za ka yi mana godiya masu gamsarwa. Amma da Allah Malam Jabir, kana ji Malam Jabir?
Na'am.
Da Allah ka taimaka mana da wata amsa, wata tambaya, ka amsa mana wata tambaya guda ɗaya.
To Allah ya bani ikon sanar da kuma in na sani.
Yawwa, shine kayi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da hadisai da maganganu da yayi cikin addini, ko baka yadda manzon Allah yayi magana cikin addini ba?
Yawwa, eto malam, inda na yarda da shi ka aida na rusar da annabtan annabin gaba ɗaya, dan da Allah ya kama shi da sai mu ji labarin an aiko wani annabi, Allah ya kama shi, ya zo ya kara masa wani abu.
A'a, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana cikin addini wacce ba Qur'ani ba, za ta zama wahayi ko ba za ta zama ba?
Wahayi ai wa uhiya hadal qur'ani, ai alqur'ani Allah ya ce, ko ba haka ba ne? Alqur'ani ko hadisin Buhari alqur'ani ne, ko Muwadda dan Maliku alqur'ani ne, ko Tirmizi alqur'ani ne? Malam, da Allah yana ba dan waye mana da duhun kai.
Ba alqur'ani ba ne. Barin tambaye ka, Allah ta'ala ya ce tsaya tsaya ka ji addu'ar Annabi Ibrahim.
Wai wani alqur'ani ne ma
Ya haƙuri Malam Jabir, ina so in bi ka dalla dalla za mu fahimci juna.
na'am to masha Allah, masha Allah, Allah ya biya malam.
Allah ta'ala da ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Qur'ani kadai yake karanta mana. Allah ta'ala ya ce lokacin da Annabi Ibrahim yake addu'ar a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim bayan ya gina Ka'aba shi da ɗansa Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahimu qawa'ida minal wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna.
Eh, na'am. Na lallai eh eh kawa'ida min albaiti wa Isma'ila. Haka ne malam.
Har inda Annabi Ibrahim yake cewa wa ba'as fihim rasulan minhum, sai Allah ta'ala ya ce yatlu alaihim ayatika.
Lallai eh adi eh
Wannan menene aya yatlu alaihim ayatika?
eh, ayoyinka ma'ana.
Me ayoyinka?
Eh, ayoyi shine alqur'ani, maganar Allah ma'ana.
Shine alqur'ani? To
Maganar Allah shine ake ɗaukar ta da aya, kuke fassara sunna maganar annabi, ko ba haka ba ne?
mu je. To bari mu je, tsaya mana mu je, tsaya mu je. Yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba.
Na'am. Eh,
Menene kuma wa yuallimuhumul kitaba?
na'am. Yawa, waya allimuhumul kitaba, dan ya sanar da ku littafi.
To wal hikmata.
Wal hikimata, da hikima na basira, yanda kai aure ba gwada maka yanda zaka je ka hauta ba, ka san yanda kai hikima da kai ka danne ta.
Wa ya faɗa?
Da yanda aka kawo maka tuwo ba gwada maka yanda zaka ɗauka ba, ka rufe idanu ka kai tuwo bakin ka ci ka cinye har ka san miya ya kare, ka san tuwon ya kare, ko ka san ka koshi.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koya mana yanda za mu ci abinci da yanda za mu yi zamantakewar rayuwar aure.
Noma da hanya.
Ita ce hikima da yanda za mu yi noma.
Wannan hikiman kenan na Ubangiji da ke so kama dan adam a matsayin ka wanda ba
To yanzu kaga kai imani da hadisai. Alhamdulillah, yanzu kai imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
na.
Annabi ya koya mana loma.
cewa alhikma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yanda za mu yi zamantakewar aure, ya koya mana kuma yanda za mu ci abinci.
Wannan hikima Allah da yake cusa ma dan adam ya bambanta ka da mahaukaci.
To akwai Qur'ani kuma
A'a, wa yu'allimuhumul kitaba.
Mahaukaci ba. Wannan hikima bil hikima ce, ko ba haka ba?
A tsaya, dan tsaya, dan tsaya.
Wani yake ce a wani wajen
ƙarya yake iya
Dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya, kada ka yawo, kada ka daga murya.
yake ce kai wa'azi. Eh, na'am, ina jin.
Kana ji na? Ka dan nutsu, ka dan nutsu.
Eh, ina jin ka malam. Ina jin ka, Allah ya biya malam.
Ka dan nutsu, kai ƙasa.
Allah ya kare mana ku.
Jabir, ina ganin kana neman alkhairi ne kuma kana so ka fahimci yanda za a tattauna lamarin nan dan a gano maganan nan yanda ya kamata.
Ina jin ka malam. Labudda insha Allah.
Wannan lamirin, ya haƙuri Malam Jabir, wannan lamirin da muke magana duka yana komawa zuwa ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Wannan gaskiya ne malam.
Allah ta'ala ya ce ɗan tsayan ƙarasa, ya kake haka sai a gane cewa baka son gaskiya.
Malam, hikima. Eh, na'am, ina
Idan ina magana kana katse ni, sai a gane cewa baka so in faɗa ne, amma in ka bari har na gama na yi numfashi, to sai a gane cewa gaskiya kake nema.
a to malam, ina sauraron ka. Eh, to ai haƙuri, ina jin ka.
Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya yi addu'a, Annabi Ibrahim ya ce wa ba'as fihim rasulan minhum.
Wannan gaskiya ne malam. Na'am.
Ya ce ya Allah ka aiko musu da wani manzo a cikinsu. Kaga a bisa ga fahimtarka, kai a bisa ga fahimtarka Malam Jabir, a fahimtarku ta ‘yan tatsi ne, kada ka ji haushi.
Lallai eh,
A fahimtarku ta ‘yan ƙalaƙato.
na'am, ina jin ka malam.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya zo ya bayyana a cikin mu to Qur'ani kaɗai zai koya mana. To Allah ya ce ƙarya kuke yi, wannan fahimta ƙarya ne.
Lallai.
Annabi Ibrahim ya yi addu'ar cewa ba Qur'ani kaɗai ba ne, tsaya ka ji mana.
To
Allah ya ce ƙarya ne, ba Qur'ani kaɗai manzon Allah ya bayyana yake koya mana ba.
na'am. Na'am.
Allah ya ce ƙarya ne, wa ba'as fihim rasulan minhum, ka aiko musu da wani manzo a cikin su, yatlu alaihim ayatika, yana rera musu karatun alqur'ani, yana koya musu yanda za su biya ayoyin alqur'ani, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana koya musu alqur'ani, Yana karantar da su Alqur'ani, yana koya musu ma'anoninsa, wal hikmata, sannan kuma yana koya musu sunna.
Dalili hujja Na'am. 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 Na'am.
Yana koya musu sunna.
Okay, hikimatan shine sunna.
Tsaya, tsaya mana kaji, tsaya, ai ba zan ma fassara ma ita, tsaya kaji. Ba zan fassara ma ita yanda, barin fassara maka ita yanda ka fassara.
To wannan ya ba da ina jin ka.
Alhikmata shine Allah, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana koya mana yanda za mu ci abinci, yanda za mu yi loma, da yanda
To.
Za ka zo wa iyalanka.
za mu yi zamantakewar aure, in za mu je wa iyali ya za mu je wa iyali, yanda ka faɗa. To kaga a nan ka tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi ba Qur'ani kadai ya zo da shi ba.
Na'am.
Ba shi kaɗai
Allah ya aiko shi da Alƙur'ani kuma Allah ya aiko shi da sunna.
shi ne.
Wanda ya ƙaryata sunna to ya ƙaryata Alƙur'ani. Sai ma tambaya ta ƙarshe guda ɗaya kafin amsa tambayoyinka. Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Koma sama ka jawo mana ayan daga farkonta.
Ma atakum dai
Tsaya mana kaji.
Wa ma koma mana, jawo mana ayan daga farko.
Me kake sauri?
Salamu alaikum.
Me kake sauri?
Sama
Ma afa Allahu ala rasulihi.
sama.
Ma afa Allahu ala rasulihi.
Na'am.
Ina ba ta gabance ni.
Koma wa ma afa Allah, koma na saman ta tukuna, wa ma afa Allah.
A'a, ba kai zaka nuna min ina zan karanta ba, tsaya.
karantawa ya karanta
To kai karanta, yanzu karanta ka fassara.
Eh, wa ma afa Allah, ɗauko ta daga wajen.
Yanzu kai karanta ta ka fassara.
Eh.
yawwa.
A'a, ni kan ba gashi ina gwada maka inda zaka ɗauko mun ba, ai ka san na sani dai ko ba haka ba ne?
Can koyar
Ai ka san na san da ita ko ba haka ba ne? Ka ɗauko mana ka mana bayani inda har aka zo aka ce wa
iyali
Yanzu tsaya, tsaya ka ji, tsaya, tsaya in gaya ma wata magana guda ɗaya mai sauƙi.
ma an abin da annabi ya ba ku karɓa, kar ku yi cewa kaza, abin da ya hana ku hannu, ko ba haka ba ne?
Tsaya in gaya ma wata magana mai sauƙi. Ga wata magana mai sauƙi wacce za mu gama yanzu.
Ina jin ka malam. Amma malam kana ji na, duniya ne take ganin ka ba, duniya ne take ganin ka, za ka raina wayo ma kanka.
Ya ake zuwa wa iyali kamar yadda ka faɗa. Ya ake zuwa wa iyali, yanda ake zuwa wa iyali da yanda ake cin abinci, wa ya koya mana?
Za ka raina maka wayo har dai kana yin kan aya ba za ka fito ka ɗauko inda aya ta ɗauko magana ta ka ɗauko ita haka ba, ko ba haka
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana wannan ko bai koya mana ba?
Shi ya ce ya koya mana.
To in manzo Allah ya koya mana wannan, kaga ka riga ka tabbatar da sunna, kaga sunna ta tabbata.
Kana ji?
Ya kake zuwa wa iyalinka, sannan ya kake cin abinci?
Wa ma ata wa ma ata so karanta kama hadisi.
Ka samu wannan a cikin Alƙur'ani? Ka samu wannan a cikin Alƙur'ani ko manzon Allah ya koya maka?
Malam kana ji na, wa ma ata da yanzu kake so ka ɗauko, kana ji na?
Wai ya gudu daga can malam ba nan. A ƴan uwa, malam kai ka kawo mana fassarar waccan ayar.
Ya kai haƙuri da shi, dan Allah ka haƙuri da shi, dan Allah ka
Kace wal hikmata shine annabi ya koyar da mu ya za mu ci, ya za mu sha, ya za mu zo wa iyalin, ya za mu yi mu'amala da iyalinmu.
malam. Eh,
Kai ka faɗa ko ba kai ka faɗa ba? Kai ka faɗi wannan.
inda kana ƙoƙarin kauce ma wannan yanzu kana bayanin ta annabi Ibrahim ya yi musulunci, annabi Nuhu ya yi musulunci, wannan ya yi na ga wancan abin ba.
To da ka faɗi wannan, gaya min ayar da ta ce in za mu ci abinci mu bismillah. Gaya min ayar da ta koya mana addu'a zuwa wa iyali da kayan da annabi ya koyar, amma ina gurin yake a Qur'ani?
Na ga ɗauka zan wancan, kada ku ƙoƙarin karkace mu.
Kai wannan
Ta yaya za a kawo dukiya a ta yaya za a kawo dukiya a raba, annabi ya raba dukiya, Allah ya ce na farko na Allah ne, na annabi ne, sai na kaza.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abun takeici, gara dai masussukan gaskiya baƙaƙen jahilai ne waɗanda gaskiya waɗannan sai dai a nemo masussukan.
Sun sussuku wala. Wai ka ga maudu'in mu, ka ga mu maudu'in mu wala, kakka manta. Maudu'in mu shine alaƙar makaranta Alqur'ani. Imam Warsh da Imam Hafs alaƙarsu da sunna shine ba maudu'in mu ba. Na'am.